Bismillahirrahmanirrahim. Dama a ce kashi na 24. Am dama zan je ne na gaida su Momi da Hajja. Murmushin jin daɗi ya yi, ɗaga min hannu na miƙe cikin karairaya da yanga nake taku. Ji na ya kira sunana cikin wata murya. Na juyo da sauri, ya yi min throwing kiss na cafe ina dariya cike da farin cikin nan na basar. Na nufi sashen su Momi. Kamar yadda na ga Sadiq ɗazun haka na gansa tsaye, ta bayansa nake tahowa ina jiyo sa yana dariya cikin nishaɗi. Kai ai aikin gama ya gama, ya riga da ya shaƙi abin da ka bani ka ce ya shaƙa, ya kuma shaƙa yadda ake so. Kaga biyan buƙatata ta tabbata, burina da fatana na gab da cika. Kamar yadda ni mata alƙawarin sai na ƙuntata mata a tunaninta na janye. Ni ne Sadiq fa, bana mantuwa, bana yafiya, sannan bana manta ranar ɗaukar fansa. Jikina ne ya kama rawa, kar dai Sadiq wajen boka ya je. Take na tuno da dariyar da na ga yana yi lokacin da Sadiq da Sagir ya shaƙi wannan juice ɗin. Kenan maganar da Mino ta faɗa min akan Sadiq tuban muzuru yayi gaskiya ne. Zai yi magana na ga ya juyo da sauri, ganin inuwa ta bayansa yayi saurin juyowa ya cire wayar daga kunnensa yana kallo na. Tsare ni da ido na ga yayi yana bina da wani irin kallo. Amarsu ta ango mai daɗin tuwo da miya, ya dai antina Nadiya matar yayana? Cikin shaƙiyanci yake maganar yana kuma kallon irin kallon da nake watsa masa. Gani na ya cije leɓe yayi shiru yana min kallon na ji abin da ya ji, sai kuma ya basar ya ce kin yi kyau. Fatan dai mijin naki ya samu damar faɗa miki, duk da na san yana da harkar business ɗinsa, bai ko bi ta kan kwalliyarki ba. Girgiza kai na yi kawai cike da tsoronsa da tashin hankali, don gaba ɗaya abin da na ji ya sa min tsoronsa. Wannan bai dame ka ba, ka cire idonka daga kan matar wanka ka zauna lafiya, don sam ta yi wa yaro nisa. Ina gama maganar gabana na faɗuwa, na sa kai na gaba ina jin sai sheƙe da wata irin dariya. Tabbas Sadiq mugu ne, ban san haka ba sai da muka samu saɓani, gashi yau na ƙara tabbatarwa. To me yake nufi da kalamansa? Shin me yasa Sagir ya shaƙa a lemu? Kar dai guba ce? Gaba ɗaya a ɗimauce nake har na isa sashen su Hajja cike da tambayoyi fal zuciyata, da ba dan na riga da na taho ba ma da komawa zan yi. Gabaki ɗaya a gigice nake, bana cikin natsuwa ta, haka nake jefa ƙafa. Gashi akwai tazara sosai tsakaninmu. Akwai kuma makeken gate da ƙatuwar katanga. Haka na iso na sauke numfashi da ƙyar na saita nutsuwata na shiga. Lale lale ga Nadiya shigo, ke kaɗai ce? Na ga sai haki kike kina sauke numfashi. Kar da ki ce min da ƙafar ki kika taho tun daga sashen ku, cewar Momi cike da kulawa. Na sunkuyar da kaina na gaishe ta cike da girmamawa. Na gaida Hajja da sauran mutanen da ke cikin falon, baƙi da ba su tafi ba. Ina Sagir ɗin? Ya barki kika taho ke kaɗai? Na yi murmushi ido na a ƙasa na ce yana gida, yana waya na baro sa, shine na taho. Momi ta kalli Hajja ta ce kin gani ko, farawa da iyawa. A ce kwanan ka ɗaya da aure ka tashi da shegiyar wayan nan, ni dai Allah ya sa ya riƙe musu yarinya da kyau. Ya matsa an yi aure, na san halin sabgoginsa wallahi. Cikin zuciyata kuwa Momi maganganunta mamaki suka bani, dan irin soyayya da kulawa kam alhamdulillah na same ta wajen Sagir. Yau dai ɗaya ya tashi da wayarsa kawai dai, ƙila sabgogin biki sun hana sa yin wayoyinsa yasa yake yi. Nan da nan na zauna a ɗarare na kasa sakin jiki da su. Ana ta hira gaba ɗaya hankali na baya jikina. Na miƙe na ce Momi zan tafi, ƙanwata za su zo da mutanen gidanmu. Daidai nan Sadiq ya shigo ya ɗauke kansa kamar bai ga kowa ba. Momi ta dakatar da shi, Sadiq yawwa gara da ka shigo, ba zan bar yarinyar nan ta koma da ƙafa sashen su ba. Maza ɗan sauke ta sai ka dawo. Gabana ya faɗi na yi saurin kallon sa. Na ga yadda ya haɗa girar sama da ta ƙasa. Tsoron sa nake ji sai na dake nima na haɗa rai. Na yi gaba kamar ba zai tanka ba. Ya ce okay, ya biyo bayana taku cike da ƙasaita. Har wajen mota Momi suka biyo ni. Ina mamakin yadda suke ƙaunata mutanen nan, Allah ya sa ƙaunar ta ɗore. Sadiq ya buɗe mazaunin direba zai shiga ransa a ɓace. Momi ta dakatar da shi, a'a ya zaka shiga baka buɗe mata ba, kana wani cin magani kamar an yi maka wani abu. Hajja taɓe baki tayi tana gyara mayafinta ta ce wannan tsageren yaron na dawo daga rakiyarsa ni da ya rinkaye kamar zai mare ni, gara ke uwarsa ce. Duk maganar da suke yi bai tamka ba. Haka ya fito kamar zai ture ni ya buɗe min mota. Gidan baya na shiga, ni ko bin sa kawai nake yi da kallo. Gaba ɗaya Sadiq ɗin da na sani mai barkwanci da kulawa haɗe da nuna soyayya ya sauya ya koma wani daban. Kamanninsa ma yanzu sun koma kalan na mugaye. Haka na shiga na zauna a ɗarare. Ya tada motar ya juyo ya yi min wani kallo haɗe da cije leɓe. Nadiya kenan, an faɗa miki na ƙyale ki ne? Kwanton ɓauna na yi miki, yanzu ma ban so kika gane ni da wuri ba. Sai dai abin da kika ji da kunnen ki kike tunani ba haka ba ne, ban kashe yayi Sagir ba, sai dai ki na kashe.
Ga ki nan da rai babu amfani. Ai na faɗa miki ni ba kalan mutanen da suke yafiya ba ne. Ina tsananin son ki, ina sha'awar wannan jikin naki, amma kika watsa wa idon ki toka, kika mallaka wa wani shi jiya. Cikin shaƙiyanci ya juyo ya ce, ya ina fatan shi ɗin gwarzo ne a soyayya. Kawai da kaina gefe na yi, zuciyata na tafarfasa. Ji nake yi kamar na fashe da kuka. Ya kika kau da kai? Ki juyo mana ki faɗa min yadda yayan nawa yake. Ko da yake shi ma na san gwarzo ne, amma da ni ne, da na nuna da ke duniyar maji daɗi. Da yanzu kina nan rungume a ƙirjina. Ina tarairayar ki, ina baki kulawa. Na sa hannu na toshe kunnuwa na san bana son jin maganganun da Sadiq yake yi min. A haka muka iso yayi fakin. Shi yayin naka ta hanyar halak ya mallake ni. Me ake yi da soyayyar da bata da tsafta? Soyayya mai cike da dauɗa. Yayanka ya fi ka iya soyayya Sadiq. Kuma gara da aka yi walƙiya na gane kai ɗin ko waye. Amma da sannu zan shayar da kai mamaki. Da sannu za ka yi da na sanin wace ce Nadiya. Na fito a fusace, ina ido na jajir. Duhu nake gani sam, ban lura da Sagir da ke sanye da shadda ash colour ba. Sai walƙiya yake yi. Na yi gaba na ji ya ce, Nadi, ya dai? Ya na ganki haka, me ke damun ki? Can na tsaya na kau da kaina ina ƙoƙarin saita natsuwata. Ina addu'ar Allah ya sa idanuwana ba za su sanar da shi halin da nake ciki ba. Na jiyo daidai Sadiq ya fito. Yayi, ina zaka je kana angwanci? Kai da zaka wuni a ɗaki tare da amarya? Cike da zolaya yayi magana. Harara Sagir yayi ya ce, ka raina ni. Ina da meeting ne, ka san akwai tafiyar da zan yi. To ina so in kammala komai kafin na bar ƙasar. Dam gabana ya faɗi, barin ƙasa. Kar dai Sagir barin ƙasar zai ya bar ni da wannan shaiɗanin. Nadiya, mu je ki faɗa min damuwarki. Ban yadda ba, ɓoye min kike yi. Kafin na yi magana ya riƙo hannuna. Na jiyo na ga yadda Sadiq ya tsare ni da ido. Sai kawai na sa masa kukan shagwaɓa. In ya ruɗe ya riƙe ni yana sassarfa mu je ciki. Sadiq, ka jira ni, tare za mu fita yanzu zan fito. Jinjina masa kai ya kasa amsawa. Wato saboda Nadiya yayansa ya ruɗe haka ya fita hayyacinsa kamar zai zauce. Kwantar da kaina na yi a ƙirjinsa. Fita za ka yi ko ka fasa fitar ne? Ya tallaɓo fuskata da hannunsa ɗaya, ɗayan yana ci gaba da murza hannuna. Nadi, ina da abubuwa ne a gabana, ki yi haƙuri kin ji? Na san ba za ki ji daɗi a ce daga yin aure na soma harkokin business ba, amma dole na yi ko don ke da abin da za ki haifa min ko. Ki sa a ranki duk inda nake kina cikin zuciyata. Ke ce bugun zuciyata da harbawan numfashina. Kin ga kuwa idan babu su ai bani da sauran rayuwa ko? Na lumshe ido ina jin daɗin yadda yake sarrafa min. Sai na dawo ko? Ki kula min da kanki, ina son ki matata. Ki tsare min mutuncin ki kin ji? Ni ma zan tsare miki nawa insha Allah. Ba zan taɓa aikata alfasha ba, na miki alƙawari. Jikina yayi sanyi, na lumshe idona na buɗe. Yi min light kiss a lips, ya kalli gaban rigarsa. Kin ga yadda shaddata ta yamutse, amma da ita zan fita saboda in rinƙa jin ƙamshin nan naki. Ya ja hanci na sannan ya ce, I love you. Na sunkuyar da kai cike da kunya. Lallai Sagir gwarzo ne a soyayya. Love you more. Na rufe fuskata da tafin hannuna. Ya kalli yadda jan lalle da baƙi suka zanu a hannuna kamar dan nan aka yi su. Ya ce cikin zolaya, dole na sake biyan mai lallen nan. Ya ce yana dariya ya fice. Jagab na zauna a kujera ina mai da numfashi. Wani iri nake ji, duk jikina ya mutu. Na zame ɗan kwalina na kwanta a doguwar kujera na lumshe ido, sai dai me shi na gani a cikin idona. Take na tuno da yadda na gansa a napep ya ɗauko mutane, duk da hangen nesa na yi masa, amma kamar yanayinsa ya nuna yana cikin damuwa kamar ba shi da lafiya. Sadiq kafe Sagir yayi da ido ta cikin gilas yana kallon gaban rigarsa. Wani kishi ne ji ya taso masa, ya zo masa wuya ya tsaya. An ci soyayya, kalli gaban rigarsa. Wato yarinyar nan sai da suka gama abin da za su yi sannan ta bar sa ya taho. Kwantar da kansa yayi a jikin seat yana tuno yadda yake wasa da Bams Nadiya a mota lokacin da ya ɗauke ta. Yau yayansa shine yake sarrafa waɗannan abubuwa. Yau Sagir shine wanda Nadiya ke zubawa shagwaɓarta. Tuni Sagir ya lula ya shiga Nadiya, ya san waye ita. Duk yadda ya so da ya kwashi roman Nadiya amma bai samu ba. Kishi ya ji yana masa yawa, musamman tunowa da yadda ta tako ta fito, tafiyar ta sun nuna masa tabbas abu ya faru tsakanin Nadiyarsa da yayansa. Ko da yake ba za su dawwama a hakan ba, ko ta wani hali sai ya samu abin da yake so a jikin Nadiya. Ai yayan nasa zai yi tafiya. Ƙwanƙwasa glass ɗin motar ya fargar da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. Cikin sauri ya buɗe masa fuskarsa ta sauya ƙamshin turaren Nadiya Sagir yake yi. Take Sadiq ya shaƙi ƙamshin, an yi rungume-rungume kenan. Kai, ya na ganka duk ka fita hayyacinka? Daga bari na shiga na dawo, ko wani abu ya faru ne? Girgiza kai Sadiq yayi. Awanka nawa kana can tare da am.
Kallon da Sagir ya watsa masa ya sa shi gum da baki yana murmushin takaici. Yau da wani ne ba Sagir ba da sai ya kai sa lahira. Mu je na fara gaida Hajja da Momi sannan mu tafi kamfani, ina da meeting. Ya kamata ma ka fara halarta kafin ɗanka ko ‘'yarka su zo duniya, kai ne zaka nuna musu. Wani kallo Sadiq ya yi wa Sagir ya kau da kai gefe. Sai ku haihu na gani. A haka suka yi shiru duka har suka iso sashen su Momi, a tare suka shiga. A kai daga kai matarsa shine ka ɗauko sa? Ina za ku? Naga kamar fita za ku yi. Momi ta ce cikin ɗaure fuska ta tsare su da ido. Shafa sajensa Sagir ya yi. Momi, ina da meeting ne, shine zai kai ni ya ajiye ni. Meeting? Agogo sarkin aiki. Ai dai ka bari amarya ta yi sati sannan ka fita. Jiya daga kawo maka mata shine har ka samu damar fita. Sagir ya maraice fuska yana kallon agogo. Time na tafiya, zai yi latti idan har bai isa ba, ga Momi ta fara masa mita. Ya sani bai kyauta ba, amma ita ma baƙo za ta yi kuma sun san yadda harkokinsa yake. Matarsa bata ɓata rai ba sai su za su masa mita. Shikenan Momi, yanzu zan dawo, idan na je zan ba da abin da za a zauna a kai ni in dawo, tun da takardun na wajena kuma Sadiq sam waɗannan abubuwan bai mai da hankali a kai ba, ballantana in ɗora sa. Ka dai dage sai ka je. To ka sani yanzu dai ka yi aure, akwai haƙƙin 'yar mutane a kanka. Idan ka ƙi ka shiga haƙƙinta Allah ba zai barka ba. A kula. Ta bar su nan tsaye ta yi gaba. Jikin Sagir ya yi sanyi, yadda yake son Nadiya ba zai taɓa shiga haƙƙinta ba duk yadda yake busy kuwa. Tare suka fice. Sadiq kuwa tif bai ce ba tunda Sagir ya yi wannan maganar har suka isa ya ɗauke su ya juya wajen abokinsa Abu Lab don neman wata shawarar. Duk yadda na yi tunanin su Mina za su zo babu wanda ya zo, har Surayya da nake ta saka ran ganin ta ko don na lallashe ta akan saurayinta da ya aure, na san tana cikin damuwa, amma ban ganta ba. Sai wajen yamma ƙannen inna ta suka zo kawo min kayan cincin da aka yi min da akwatuna na, su ma ba su daɗe ba suka tafi. Ƙarfe 9 saura minti 10 ina zaune, bayan na yi wanka na saka wasu kayan bacci masu ɗaukar hankali, light pink gajeren wando ne da ya bi jikina sosai da rigarsa iya cibiya mai hannun vest. Na gyara gashina, ƙirjina sun fito ɗas a ciki. Na shiga damuwa sosai, kallon TV nake yi amma cike nake da tsoro. Minti minti ina kallon agogo. Na ji knocking, ajiyar zuciya na sauke na miƙe, raina ya ɗan ɓaci sai dai na yi masa uzuri, ban san abin da ya tsaida shi ba. Wuni na yi tunanin muguntar Sadiq. Ina buɗe ƙofa ya sakar min murmushi ya bi kayan jikina da kallo. Har wani sosai sannan yana maƙale da waya. Raina ya ɓaci ya tafi yana waya, ya dawo yana yi, yana kallon yadda fuskata ta sauya ya ce, a gafarce ni, za mu ƙarasa maganar anjima, zan turo document ɗin, a shirya min ticket ɗin yamma ne. Ya katse wayarsa. Cak ya ɗauke ni yana shinshina jikina, ya tsare ni da ido ya min light kiss. I'm sorry princess, ina can ina aiki wallahi. Na yi tunanin ma kin yi baƙi daga gida, ki yi haƙuri na yi laifi. Yana magana ina manne a jikinsa. Na ga soyayya sosai na kuma ji daɗin yadda ya tafiyar da ni gaba ɗaya. Juyi na yi na kai hannuna zan shige cikinsa, na ji wayan na ƙara kaiwa na ɗan buɗe idona, ga mamaki na ban gansa ba. Na zauna tsoro ya kama ni, to ina ya je? Na lalubi kayan bacci na na zura na taho ina layi. Bacci ne a idona. A falo na gansa zaune da laptop a gabansa, ya mai da hankalinsa sosai a kai kunnensa maƙale da bluetooth yana waya. Na kalli agogo, ƙarfe 2 da wani abu na dare. Shi kenan bayi da lokacin kansa. Raina ya ɓaci na harɗe hannuwana a ƙirjina ina kallon sa. Bai san da ni a wajen ba sai da ya ɗago kai muka haɗa ido da shi ya miƙe ya nufo ni. Na juya na yi ciki na fashe da kuka. A ruɗe ya biyo bayana yana tambayar, what happened Nadiya, kukan me kike? Wani abu aka yi miki? Takaici ya sa na faɗa saman gado tare da ƙara sautin kukan nawa. Ya biyo ni ya yi zaman dirshan a gadon. A hankali na ji nutsuwa na zuwan mu. Kukan na tafiya. Na yi lamo ina shashsheƙa lokacin da ya kuma tambayar, kukan me kike? Hmm? A shagwaɓe na daki ƙirjin shi ina faɗin, ba kai ne ba kullum baka da lokacin ka sai waya? Ya dafe kanshi da hannu ɗaya yana faɗin, oh Nadiya, akan wannan kike kuka? Ba.
Ba fa da budurwa nake waya ba, ke ma kin sani da abokan kasuwanci na ne. Dan Allah kar ki ɗaga wa kanki hankali. Na yi lamo ba tare da na ce komai ba, sai ajiyar zuciya da nake akai-akai. Abin da na fahimta, shi kanshi lokaci ƙanƙani yake bawa kanshi, bare wani. Ya fifita lamarin kasuwancin shi fiye da komai. A baya ma abin da yasa ban fahimta ba, saboda ba tare muke da shi ba ko da yaushe. Waya ce a rana bata wuce sau uku ba, shi ma baya fin 19 minutes mun yi bankwana. "Please," ya kuma faɗa cikin kunnuwana, wanda ya sa tsikar jikina ta yi yar. A shagwaɓe na ce, "Amma ai bai kamata ka yi wayar a wannan lokacin ba, tunda dai ka san lokacina ne." Cikin sigar lallashi ya ce, "To ya zan yi, Nadiya? Kasuwanci na ko da yaushe yana iya tasowa. Ban da specific lokacin da za a ce nashi ne. Dan Allah kar ki ɗaga min hankali. Ki yi haƙuri please. Na miki alƙawarin zan yi iya bakin ƙoƙarina na ga ban shiga haƙƙin ki ba, kin ji ko?" Na yi shiru ina auna maganganun shi a ƙwaƙwalwata. Cikin kunne na na tsinkaye shi yana faɗin, "Zo ki kwanta, kin ji ko? Bana son kukan ki. Ko baki san laifi ba ne amarya na kuka?" Ban ce mishi komai ba, ya gyara min kwanciya ya rufe ni da blanket. Na yi tsammanin shi ma zai kwanta gefe na, amma sai na ga ya zauna yana bubbuga kafaɗata. Jin na yi lamo ya sa ya sunkuya ya sumbaci kumatuna, sannan ya fita daga ɗakin. Ban san lokacin da hawaye ya biyo kumatuna ba. A lokacin da kowace amarya ke kwance jikin mijinta, ni nawa mijin yana falo yana tattaunawa akan harkokin kasuwancin shi. To masu.